Turƙashi. Masu saurare, su gyara zama tsaf domin jin kalar wannan shahararrun fitaccen labarai da ke tafe su a daidai wannan lokaci. Masu saurare, da farko dai kafin mu tsunduma zuwa wannan al'amari, za ku ji cewa shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar da Brigadier Abdurrahman Tchiani sun yi nasarar kama shahararren ɗan ta'addan nan, wato dai Ɓaleru, shi da yaransa, wanda fa wato dai ɗan asalin ƙasar Najeriya ne. Yayin da ya gagari Najeriya ya fice zuwa ƙasar Jamhuriyar Nijar. A Jamhuriyar Nijar kuma wato dai suka yi da shi suka kama shi. Masu saurare, amma fa kafin mu tsunduma wa'annan labarai, ga wasu kalar da tambayoyi zuwa gare ku. Shin masu saurare, shahararren fitaccen mawaƙin nan Dauda, wato dai Dauda Kahutu Rarara, shin wato dai wani mawaƙi ne, na 'yan siyasa ne ko kuma dai na 'yan ta'adda ko kuma dai na 'yan Hausa fim? Masu saurare, a sannan za mu so fa idan ya kasance wannan shi ne fa kenan farkon na zuwan ku tashar tamu kuma mai albarka. Za mu so da ku subscribe da kuma danna mana alamar ƙararrawar sanarwa fa kamar haka. To madalla, yanzu kuma ga cikakken rahoton nan. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa saƙon gaisuwa da kuma dai fatan jinjina zuwa wato dai shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar, wato dai Janar Brigadier Abdurrahman Tchiani, wanda a halin yanzu wato dai suka kama shahararren ɗan ta'addan nan na Najeriya, wato dai Ɓaleru. Yayin da masu saurare, tabbas ba wannan shahararren ɗan ta'addan nan Ɓaleru ya yi matuƙar takura wa Najeriya matuƙa. Amma sai dai fa saurare, tun sanda wato dai fa ya samu labarin cewa Christopher Musa, shugaban sojin ƙasar Najeriya, suna neman shi ido rufe, tuni fa nan da nan ya fice ƙasar Jamhuriyar Nijar. Ashe dai fa ƙasar Nijar ɗin fa za a kama shi, yayin da halin yanzu ƙasar Jamhuriyar Nijar suke wuf da shi, yanzu ma haka yana hannun su. Masu saurare, shin masu saurare, ku tunanin ku wane kalar hukunci ya kamata a ce an yi wa wannan ɗan ta'adda, wato dai Ɓaleru, domin wato dai zuwa nan gaba wasu su ma su kiyaye masu sha'awar aikata irin wannan abubuwa. Masu saurare, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu a daidai wannan lokaci. Sai mu tara a cikin labaran namu na gaba a cikin wani sabon shirin namu a cikin labaran namu na yamma. Masu saurare, mu huta lafiya. Masu saurare, karan sami sun amin.